Wani abu da ke shirin faruwa a cikin shirin Labarina. Wannan abin da ke shirin faruwa abun mamaki ne, inda a direct zuwa daga bakin Al'amin Mai Nasara zuwa kunnen Maryam, wato tsohuwar matar tashi, inda yake gaya mata cewa tun farkon aurensu da suka yi bai taɓa samun wani farin ciki ba a lokacin angwancinsa kamar yadda ya samu a wannan angwanci na Dr. Asiya. Shin wane irin kallo Maryam za ta yi wa Al'amin, ko kuma dai in ce wane irin kallo za ta yi wa Dr. Asiya? Wannan abun a duba ne, ko kuma hakan ya yi ne don ya ɓata wa tsohuwar matar tashi rai? To mai sauraro, sai ka biyo mu har ƙarshen wannan sharshi domin ka ji irin rikita-rikitar da aka samu tsakanin Maryam da kuma Al'amin Mai Nasara, inda babu shakka Al'amin Mai Nasara ya yi matuƙar ɓata wa Maryam rai a cikin wannan season ɗin na da aka saki na jiya. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta, idan ya kasance yau shine zuwanka wannan tasha tamu ta farko, muna roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka daure ka danna mana alamar ƙararrawa. Ta haka ne za ka rinƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Muna godiya da dukkan masoyanmu da ke faɗin duniya. To mai sauraro, sai ka gyara zama ka bi mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin jin cikakkun sharshin da muka zo da shi na cikin shirin Labarina, inda a yau za ku ji mu ɗauke da wani sabon sharshi, inda Dr. Asiya ta yi farin ciki da kalaman da Al'amin Mai Nasara ya furtawa wato tsohuwar matar tashi Maryam, inda babu shakka Maryam ta yi matuƙar mamakin ganin irin kalaman da suke fitowa daga bakin Al'amin ta dalilin wato Dr. Asiya, inda babu shakka a yanzu haka dai tsohuwar matar tashi Maryam ta kalli Dr. Asiya tana mamakin yadda abubuwa suke sauyawa cikin sauƙi. To mai sauraro, ko shin me za ka iya cewa da sauyawar waɗannan al'amura? Shin dama Dr. Asiya ta yi shirin shigowa wannan gidan da wata manufa, ko kuma dai ba ta shirin shigowa da wani manufa ba? To dai a yanzu haka za mu ji masu sauraro ta wane hanya za su iya ba mu shawarwari game da wannan sharshi da muke kawo muku na cikin shirin Labarina. To mai sauraro, a yanzu haka dai za ka iya fitar da ra'ayoyinka ta hanyar comment da kuma liking a cikin wannan bidiyo namu, inda babu shakka a yanzu haka Dr. Asiya tana matuƙar jin daɗin angwancin nan da take yi tare da Mai Nasara, inda a yanzu haka dai Dr. Asiya ta manta da waye wani Yaya Mujahid sabida farin cikin da ta zo ta riska a gidan Al'amin, inda babu shakka ita kuma Dr. Asiya ta yi matuƙar jinjina wa Maryam da wannan haɗin aure da ta yi, inda ta san haka farin ciki zai same ta da tun farko ta yi ƙoƙarin zama matar Al'amin Mai Nasara. Amma a hakan ma Dr. Asiya ta yi matuƙar jinjina wa Maryam da wannan haɗi da ta yi, inda babu shakka Dr. Asiya ta yi matuƙar farin ciki da wannan haɗin, inda ta can gefe Maryam tana ta shaƙar baƙin ciki da kuma dai abubuwan da ba a rasa ba. To mai sauraro, kada ka sha'afa, kada ka manta da jin wannan sharshi daga wannan tasha tamu ta Duniyar Labarai.